Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa la hasada illa ala ithnatayn, rajulun atahu Allahu alkitaba wa qama bihi ahna al-layl, wa rajulun atahu Allahu malan fa huwa yatasaddaqu bihi ana al-layli wan nahar. Nabi yake ba a hasada sai akan abu biyu. Abinda ake nufi da hasada anan, kai ma kai fatan ina ma kai ne shi, ka riƙa jin ina ma ni ne wane. To guri biyu aka fi san irin wannan, shine ga mutumin da Allah ya bashi alkur'ani, yana tashi cikin dare yayi ta qiyamul laili yana tilawarsa. Saboda haka in ka ji labarinsa ka ce ina ma ina ma kai ne shi, wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Ka yi hasadar ina ma kai ne shi, ba wai ka yi hasadar Allah ya ƙwace ƙur'anin bai baka. Ana nufin gibda, ka riƙa jin ina ma kai ne shi, kai ma Allah ya baka hadda da tilawa da ƙoƙarin tashi cikin daren. Domin ba haddar da tilawa bace tashin, wani bai da haddar bai da tilawar amma kuma yana da ƙoƙarin ya tashi, wani kuma ga haddar ga tilawar amma in ya kwanta sai gobe kuma sai Allah ya ta. To saboda haka kai kaga wani wanda shi Allah ya haɗa masa biyun, ya ba shi tilawar ga haddar ga tilawar ga kuma ƙiyamun laili. To kaga wanda ya haɗa ta kowane ɓangare, sai kai fatan ina ma ka zama shi. To sai kuma mutumin da Allah ya ba shi dukiya, fa huwa yatasaddaqu bihi ana al-layli wan nahar, yana sadaka da wannan dukiyar ba dare ba rana. To duk sanda za a nemi wani abu daga wajensa ko ya ga cancantar ya taimaka, to baya ƙasa a gwiwa. To waɗannan kai su, wato shi ma yana da cikin wanda ake so ka riƙa fatan ina.